Can go.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na A Wata Mahanga, wanda muke kawo muku duk ranar Asabar ƙarfe 9 na dare. Muna murnar gabatar muku da babban baƙonmu kamar yadda muka yi alƙawari satin da ya gabata. Mun yi ta Bahaushe ce mun yi babban kamu. Alhamdulillahi, mun samu babanmu a fagen ilimi da rayuwa, wato Professor Abdalla Uba Adamu. Duk da dai yanzu da alamun kuma ya ɗan fuskanci matsalar network, amma in Allah ya yarda.
Yana tare da mu.
Ok, to alhamdulillah, ya ma dawo kenan, yana tare da mu. Alhamdulillah, dama ban yi mamaki ba, Prof, harkar technology ai su ne suka kawo mana, alhamdulillah, tun kafin ma a haife mu zuwa kuma lokacin da muka taso. Professor Abdalla Uba Adamu baya buƙatar gabatarwa, amma duba da tsari na wannan shiri, dole in ɗan faɗi kalamai kaɗan ko in ce jimloli kaɗan game da shi Professor Abdalla Uba Adamu. Professor Abdalla Uba Adamu shehin malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano, duk da dai ya aje aiki a ɗan wata 2 ko 3 da suka wuce, amma dai har yanzu dai yana tare da jami'ar. Inda ake cewa he has retired but he is not tired. Muna addu'ar Allah ya ƙara mai ƙarfi, Allah ya ƙara mai lafiya da imani da tsayi gaba da amfana.
Amin.
Uba Adamu ba kawai malami, shehin malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano ba, ya yi shugabancin jami'ar NOUN, National Open University, ya gama successfully, alhamdulillah, ya dawo aiki cikin Bayero University Kano. Professor ne da babu mu da irinsa a arewacin Najeriya, amma ba a Najeriya gabaki ɗaya ba. Ya zama professor a fannin ilimi, wato science education, sannan kuma ya zama professor a fannin media and culture. So muna maraba da shigowa ta Professor Abdalla Uba Adamu. Duba da lokaci, bari in miƙa wannan abun magana za a ce kenan ga ɗan uwa Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Bismillah. Sai ka buɗe kayan muting kanka.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Dr. Musin, Allah ya mana ihsani baki ɗaya. Muna farin cikin saduwa da farfesa, wanda yanzu za a ce gangaren farfesa kafi gwani, wanda farfesa ne a fannoni biyu. Galibi ana yaba wani ya zama farfesa, to shi da farfesoshi ne guda biyu a ɗaya. Allah ya saka wa farfesa da alkhairi. Farfesa, kana da ƙwarewa alhamdulillahi a fannin abin da ya shafi harkar ilimi da tarbiyya, musamman kimiyya ta tarbiyya ɗin, science education. Sannan ga ƙwarewa kuma a wasu ɓangarori masu yawa. Musamman gwanin ban sha'awa shine rubuce-rubuce da kai akan tarihin ilimi a wannan yanki. Da yawa daga cikinmu sun karanta rubuce-rubucenka akan abin da ya shafi ajamization of knowledge. Ni a gunka na fara ganin wannan kalmar a rubutun da kai. Ga rubutun da kai, Sunset at Dawn, Darkness at Noon, wanda kai a shekara ta 2004, wanda mun samu daman halarta. Allah ya saka da alkhairi. Ka ba da bayanai da ilimi sosai, tarihin Arewa, wannan yanki namu, a babin ilimi da rubuce-rubuce da ƙwarewa, musamman akan abin da ya shafi harkar ajami. Wanda ya sa muka ce muna buƙatar mu ji daga farfesa, musamman mun yi taken Arewa gidan ilimi, kuma irin rubuce-rubucen kan nan suna cikin abin da suka ba mu ƙarfin gwiwa muka sanya wannan take. Amma abin tambaya ita ce, wannan abin da ya faru a tarihi ɗin na gidan ilimi Arewa kenan, za mu iya cewa har yanzu abin haka yake? Kuma yaya al'amarin yake? In kuma ba hakan ba ne, me ya faru? Za mu so mu fara ji daga wannan babin, farfesa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ka san, kamar yadda ka ce, ilimin iri-iri ne, kuma a arewa idan ka ce za ka kwatanta arewa da kudancin Najeriya, to magana ta gaskiya arewa ta fi kudancin Najeriya ilimi. Nesa ba kusa ba. Saboda ma'aunin da ake amfani da shi na ilimi a wanga zamani shine na cewa wanda ya je makarantar missionary ko makarantar boko ya samu kwarewa na certificate, ya fito ya samu aiki a gwamnati, wato civil servant, to shi ake gani akan mai ilimi. To wannan shi Ronald Doe yake kira diploma disease. Diploma disease a wajen Ronald Rowe, wajen 1977 ya yi littafin shi, yana nuna cewa ƙasashe guda uku da ya ɗauka, da Najeriya da Sri Lanka da kuma nake jin Ingila ita kanta, suna amfani da ma'aunin certificate, sakamakon ƙarshe na jarrabawa, so domin a ce mutum yana da ilimi. To ni a nawa ƙalubalen da nake duk wannan abubuwan, na bambance tsakanin education and knowledge. Education shine tsararren ilimi da za ka bi a nuna maka yadda za ka yi kaza kaza saboda cimma wata manufa da aka kafa maka. Wannan manufa da aka kafa maka shine gwamnati ta riga ta tsara cewa a ƙarshen wani zango na ilimin da muke koyarwa kamata a ce mun samu likitoci kaza, pharmacist kaza, biochemist kaza. To gaba ɗaya daga iyaye zuwa yara zuwa jama'ar gari zuwa gwamnati, an tafi akan wannan tafiyar cewa a ce a samu wannan certification din, shi ake kira diploma disease. Kowa cutar diploma ta kama shi, shi ne education. Amma idan ka ce knowledge, knowledge ba ta buƙatar wani tsararren bayani wanda za ka ce mutum yana da knowledge ɗin. Mutum yana da knowledge, saƙa ike yi, ƙira ike yi, duk abin da ka sani mutum yake yi yana yin amfani da basirarsa da fasaharsa, ba don wani ya takura masa ba, ba kuma don ya kai wata manufa ba wacce wani ya ƙirƙiro, a'a, don shi kansa tasa manufar, don ya ji daɗin abin da yake yi, ya san ya duniya take ciki, ya zai mu'amala da duniya. Wannan shine knowledge. To arewa ta fi kudu knowledge, saboda su kudu sun ba da hankali akan education, akan certification, akan schooling. Mu ko mun ba da hankali ne akan acquisition of life skills, lived in life skills na rayuwa. Duk wani wanda ya ce ya wuce shekara 50 a duniya, zaka ji ina cewa ai ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, saboda an yawa. Amma lokacin da ba a kai yawan da ake kaiwa ba a yanzu, kusan duk wani indigenous knowledge da zaka sani daga arewa yake fitowa. Kuma mu muke da documentation, wato adanannen tarihi na indigenous knowledge ɗinmu.
Ma'ana ilimin cikin gida.
Ilimin cikin gida, wanda shine real knowledge din, saboda shine survival knowledge. Duk wani theory na Pythagoras, na Archimedes, duk wata doka ta Newton, aikin banza ne a wurinmu, saboda ba za su taimaka mana wajen rayuwarmu ta yau da kullum ba, ba za su taimaka mana wajen fahimtar rayuwarmu ba. Bari an ba da misali. Sai ka sa yaro a gaba kace dole sai ya haddace maka Newton's laws of physics, law number one, law number two, law number three. Duk mun haddace su, ni na manta masu, amma duk mun haddace su muna secondary school saboda mun yi physics. To ɗaya daga cikin su ta ce gravity, wai abin da ya sama zai faɗo ƙasa, ko?
Komai nisan jifa.
To amma a karin maganar Hausawa akwai karin maganar da yake komai nisan jifa ƙasa zai dawo. That is gravity. Amma nan ka zo ka ɓata lokacin ka kana cewa dole yaro sai ya haddace Newton's laws of physics, kamar shi Newton shi ya kirkiro faɗowar abu daga sama. Idan bai gaya maka yadda Newton ya kirkiro wannan dokokin ba, bai ci jarrabawa ba, bai sani ba, jahili ne a wurinka, saboda education kake koya masa. Amma idan ka ce da shi komai nisan jifa ƙasa zai dawo, Objects responding to gravity. That is Newton's law in the way he understood, ta hanyar da shi ya fahimta. Sannan sai ka zo ka ce impurities, in aka saka wani abu a cikin ruwa yana lalata ruwan, yana kaza, yana kaza, impurities a chemistry, ka ta surutunka. Amma duk wani mutum ya san cewa ruwa baya tsami banza. To saboda haka akwai wani abu a cikin ruwan da yake lalata abin. Amma nan kai ka zo aji kana ta hakika cewa wai ai sai ka koya yaro impurities a chemistry. Ka zo genetics, kana son ka koya masa wai ka ce wanda ya kirkiro dokokin genetics, wato halitta, shine Nelson Mendelsohn ko wane ne ne Nelson Mendel, Gregor Mendel. Amma kuma kan ka tambayi yaro ya baka karin magana, zai ce da kai barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. That is inheritance, that is genetics. To ban ce abokanmu kudu ko kuma ne ba su da irin wanga abubuwa ba, amma dai ina cewa mu a arewa muna da shi. Saboda haka muna da knowledge base, indigenous knowledge base na farko kenan. Na biyu, articulation. Duk abin da suka iya, duk abin da wani ya iya in ba Bahaushe ba, boko koya masa aka yi, da boko aka koya masa, zai zauna ya rubuta. Mu ko tun wajen karni na 17 muke da ajami. Tun wajen karni na 17 muke da hanyar da za mu sarrafa tunaninmu. Abdullahi Suka shine da farko da ya rubutu da ajami, amma shi ma a lokacin 16 wajen 1670 da ya yi, akwai wanda suka yi. Lokacin Sarkin Rumfa, malaman fada suka ce da shi dole a samu wata hanya da za a koya yara karatu. Akwai lokacin aka fito da haruffan ajami: alu an baki wofi, wau, zal, taguje, baguje, shin mai ruwa, shin ke kashashe. Kuma kowane harafi da aka ɗauko shi, sai da aka kwatanta shi da wani abu da yaro zai fahimta, yaro zai sani, wanda ke a cikin al'umma, a cikin yau da kullum ke amfani da shi. Dan likafa, an likafa ba wani abu ne da ake taka a hau doki ba? To yana ya san shi na yau da kullum. Shin ke kashashe, shin ce babu ruwa, sai nan kin shin mai ruwa, shin ruwa ne ɗigo guda uku shine ruwan. Wannan fa ana maganar tun wajen 1550 wani abu a Kano aka fito da wannan. Saboda haka muna da hanyar da za mu articulation, mu fito da bayananmu, knowledge base ɗinmu, mu rubuta shi. Kuma haka aka yi shekara da shekaru tun lokacin Sarkin Rumfa. Yanzu akwai wani littafi da zan saki kwanan nan akan Umaru, Malam Umaru, wanda ya yi kundin encyclopedia da Hausa, wanda ya fara tun daga Kano har Gwanja. Na sabo littafin ne a Germany da ajami. Yanzu mun yi scanning ɗin shi, mun yi rewriting ɗin shi, kuma za mu sake shi duniya ta gani. Encyclopedia ne akan mutane, akan yadda rayuwar mutane da sauransu suke. So saboda haka muna da hanyoyin da za mu yi articulating knowledge ɗinmu. Saboda haka ba kuri ba ne idan muka ce arewa ta yi jarra wajen ilimi, wajen knowledge. Yes, ba mu da education, mun yadda. Ba a cin jarabawa, mun yadda. Amma knowledge muna da shi, indigenous knowledge. Saboda haka kalubalen shine yadda za mu ƙarfafa wannan knowledge ɗin ya zamanto ya baza cikin jama'a.
To, mun gode, Prof, da wannan. Saboda lokacin, bari mu taɓo wani sashin. Farfesa, a rubutunku na Ajamization of Knowledge da kuma Sunset at Dawn, Darkness at Noon, kun yi nazari akan ilimin Arewa. To, me yasa a yau ake danganta Arewa da jahilci da koma baya? Shin hakan gaskiya ne, ko kuma wasu abubuwan ne da mu 'yan Arewa muka yi watsi da su, muka biye watakila abin da ya shafi zamani, kwaikwayon Bature da sauransu, ya sa ake wa Arewa kallon koma baya abin da ya shafi ilimi, har 'yan uwanmu suke mana habaici da gugar zana?
Ko kaɗan. Abin da ya kawo haka, commitment. Su a gurinsu karatun boko ibada ce, mu a gurinmu ba ibada ba ce. Shi yasa muna yara daga Daneji za mu bi lunguna lunguna mu je Tudun Badatai Primary School. Ba zan taɓa mantawa ba, muna hanya yara za su dinga biyo mu suna tafi suna idan wuta za a shiga, ɗan boko ne a gaba.
Haka aka dinga mana. Saboda haka tun daga lokacin, na maka magana wajen around 1966 ne ko so, wajen kusan shekara 60 da suka wuce. Tun daga lokacin aka kitsa tsoro da tsana da kwangwama akan ilimin boko. Sai haka ba laifin gwamnati ba ne, ba kuma wai laifin wai wani abu ba ne, a'a, society din ne, al'umma ce. A Daneji na girma har up to at least shekara 10, 14. Amma ranar Christmas muna da malamai Kiristoci na makarantarmu da muke zuwa mu gaishe su. Dan saboda mu martaba su, sai ni dan na sa suit, ina da suit a lokacin. Idan na fito daga gida, wanda suke tare da mu, yan uwanmu wanda muke sallah da su, magariba, isha, azhar, la'asar, komai, sai su ce fa yau ranar ku ce ta kafirai, yau ranar ku ce ta kafirai. To saboda haka wannan tsangwama da zolaya da tsiyayya ta sa mutane da yawa a cikin generation ɗina suka dinga ɗan ja baya baya. Kuma a lokacin ilimin, malam, bakas yake. A baka madara, a baka ayaba, a baka lemo, a baka kuɗi kana primary school, kawai dan dai ka zo kai karatun. Har muka zo muka tafi za mu yi masters, komai kyauta ake mana. 1983, December 1983 da Buhari ya ku, a lokacin da aka soke ba mu scholarships, sai kaɗan kaɗan. To saboda haka ba wai damar ce babu ba, akwai ta, amma tsangwama ta mutane ita ce na farko kenan. Na biyu, sai ya zamanto an ambaliyar jama'a. Yanzu duk wanda ke dan ajinmu zai iya gaya maka sunayen yan ajinmu gaba ɗaya, ba mu wuce mu 25 zuwa 30 ba. Amma yanzu na tabbata ko Muhsin da yake shi ma ba yaro ba ne, tsoho ne, in ka ce ya gaya maka sunayen yan ajin su gaba ɗaya, yan secondary school su da ke, zai iya tuna su gaba ɗaya saboda yawan su. To saboda haka ni nake jin, akramakallahu, tsangwama da ƙiyayya da kuma yawa da muka yi, ban ba yake demographics, Peter Okechukwu ya kira abun da increasing demographics, shi yasa gwamnati ba za ta iya coping da wannan ba. To akwai kuma dalili na uku wanda yake it's not fashionable, amma tun da yake ni I don't care whose ox is gored, zan faɗa. Lillahi wa rasuli, from what we have seen a wannan littafin da kuma shauran bayanai da suka biyo, gwamnati ba ta so mutane su ilimi. Saboda idan mutane suka ilimi, suka fahimci ko su suwaye su, za su yi challenging ɗin gwamnati. Yanzu ka duba ka ga wannan zanga-zanga, ban yadda da kaza da ban yadda, waye yake yi? Wanda suka yi ilimin ne suka yi. Amma an fi so a mayar da mutane cikin duhun jahilci saboda a juya su yadda aka ga dama, saboda a murɗa su yadda aka ga dama. So kalilan ɗin, na'am.
Kamar wannan akwai muhimmin abu da muke so mu gane a nan.
Na'am.
Kana fito da dalilan da suka jawo wannan. Ɗazu ka fara maganan muna an yi rubutun ajami da sauransu a baya.
Na'am.
Shin kasancewar dama muna da tsarin da muke tafiya a kai na rubutu, muna rubutun abin da ya shafi siyasa da tarihinmu, muna rubuta wasiƙu da ajami da sauransu a baya.
Na'am.
Wataƙila kuma tun gabanin zuwan musulunci ko kuma daga zuwan musulunci zuwa kafin dai zuwan Malam Bature. Wannan abun za mu so mu gane me ya faru. Sannan kuma ko yana da alaƙa da yadda muka ga cewa ai muna da kayanmu, don haka dan me za mu ajiye mu je mu ba?
karɓi wani
Yana da alaƙa?
To, na'am, har zuwa lokacin da Bature ya zo 1903, mutanenmu suna amfani da ajami a ko'ina. Abin da zai maka takaici, a gidan sarkin Kano na yanzu, a nan ƙofar fada, a ƙofar kudu, akwai wani ɗaki, wani store da yake da documents da takardu, waraka jingim a cikin buhunhuna, an tattara su. Da muka zaro in suka ciki muka fara nazari, sai muka ga cewa rahotanni ne da hakimai daga masu unguwa suke aikowa sarki da ajami. Beautiful calligraphy. Saboda haka lokacin da Turawa suka zo 1903, to be fair to Lord Lugard, ya ce shi a ganinsa kamata ya yi, tun da mun zo mun tarar mutanen nan suna da wani aikin na rubutu na ajami, mu ci gaba da yin amfani da wannan ajamin, mu ƙarfafa musu ci gaba amfani da shi. Reverend Walter Miller shi ya hana, shi ya ce bai kamata a ƙyale waɗannan mutane su yi wani amfani da harafi in ba harafin boko ba.
Idan muka ƙyale su suka yi amfani, idan muka tilasta musu suka yi amfani da harafin boko, za mu toshe duk wani access da suke da shi na Islamic world, za mu buɗe kwakwalwarsu ga Western world. Wannan decision an ɗauke shi ne September 1903. Tun daga lokacin aka haramta yin amfani da ajami. The Reverend Walter Miller shi ya kawo haka. Kuma abin da yasa yake jin haushin haka, tun suna Ingila, shi Reverend ne, sun ji labarin daular Musulunci a arewacin Najeriya, a Kano ta kamaimai. Saboda haka suka turo mutane su zo wai su kawo Kiristanci Kano a lokacin Alu Babba. Alu Babba ya karɓe su, ya fita, ya ba su kwana 3 su fita daga ƙasarsa, kar su ƙara dawowa. Wannan wulakancin da aka yi musu sai da aka rubuta shi a The Times of London cewa sun zo an wulaƙanta su. Alu Babba ya ce muna da addinin mu, muna da rubutunmu, ba ma buƙatar naku, ku fice ku ba mu guri. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗaɗa harzuka colonial forces suka zo suka yi attacking ɗin Kano. Saboda haka da aka ci Kano da yaƙi, Lugard, Miller ya zo ya zauna, shi ya dinga assasa cewa kada a kuskura a ƙyale mutane su yi amfani da ajami. Kuma abin mamaki, 19 wajen 30 wani abu, shi kansa Miller ɗin ya yi amfani da ajami don ya rubuta Bible. Saboda haka ya san amfaninsa. Kuma ajami, a amfani da ajami da Hausar ajami a rubuta Bible tun 1853 aka yi a Sierra Leone. Lokacin Shion ya je Sierra Leone, da ya je Sierra Leone na ya haɗu da Hausawa, ya koyi Hausarsu, ya rubuta wani ɓangare, Matthew ne da Bible, na Bible da ajami 1853, kafin ma a ce za a ci Northern Nigeria. Ko lokacin da aka ci Northern Nigeria, Reverend Miller was using ajami saboda a fassara Bible. Amma idan aka ce za a yi amfani da ajami as a secular abin nan wajen ko ilmantar da mutane ko fahimtar da mutane, sai ce shi bai yadda ba. In za ka karanta
Na'am, akan wannan gabar, mun ji tasirin da jajircewa da Miller na cewa a kawar da ajami akan addini. To shin kuma wannan hana a rubutun ajamin ya yi tasiri ga abin da ya shafi ilimin al'adun Arewa, musamman abin da ya shafi taskace su da kuma yaɗa su ta hanyar rubutun ajami, saboda rubutun ajami da Miller ya sa
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ai tun da suka kashe shi 19 September 1903, kuma sai abin da da kashe shi 1910, sai suka kafa makarantunsu na boko a Kano. Idan ka ce za ka Sharaɗa wajen transformomin nan daga bayan Rumfa College, ka san akwai inda abin ya dare haka, nan ka yi Sharaɗa, nan ka yi Gandu. To nan da makanikai ne a wannan triangle din suke zama. A nan aka fara kafa makarantar kafin a motsa ta ta koma inda Rumfa College take yanzu. 1910 ya rubuta position paper wacce ina da ita, yana cewa ba za mu yi amfani da aljemi ba. Suka rubuta ma aljemi, Algei, aljemi, saboda shi ma missionary ne. Shi aka ba wa alhakin koya wa mutane karatun boko. Aka ce a amfani malamai fa, ka ji malami mahaddacin Qur'ani, masanin hadisai, da rawaninsa da komai, an zo ana koya masa ABCD. Da aka shuka wannan har aka zo independence, ba a koyar da ajami din, sai dai a ce a yi yaƙi da jahilci. Ya za a yi mutumin da ya sauke Qur'ani a kansa? Ya za a yi mutumin da daga memory din shi zai rubuta maka Qur'anin gaba ɗaya, ka ce da shi wai jahili? Idan so kake ya san wani abu game da duniya, kai masa da harufan da ya sani mana. To ka ji daga inda aka kaucewa hanya tun daga 1910 har da aka zo independence, ya zamanto cewa the post-colonials sun rasa yadda za su ce za su koma kan ajamin, saboda su ba su yi ajamin ba, kuma ba sa son su yi promoting din shi, saboda ana competition a lokacin, ana gasa da yan kudu. Ina za ka tsaya kana cewa za ka ɓata lokaci koya yara ajami, bayan so muke yara su yi boko, su ma su samu certificate, su ma su zama doctors? Mun gaji da wayannan mutanen su zo mana su ce su doctors ne, mu ma namu yaran muke so. Saboda haka tunanin post-colonials din shi ne a kawar da wani abu in ba boko ba. To ka je da inda aka samu ce ranar gini ranar zane, inda abin ya riga ya kauce.
Dama Prof, akan da Allah ya sa ban katse ka ba, ka ɗauko.
No, it's okay, it's okay.
Saboda kana ta magana akan ajami da kaman ci gaban ko yaduwar ilimi da aka samu ta ajami.
Dan ƙara bayani akan irin, zan ce maka ne, ilimi da ya wadatu ko dai wani amfanuwa da gama garin jama'a suka yi tun ma kafin zuwan Turawa, saboda amfani da ajami ɗin nan da watakila ya daɗe, maybe kaman a kingdoms na Kanem Borno Empire, irin wani amfanuwa jama'a suka yi kafin Turawa su zo su kama su disrupting ɗin abubuwan nan saboda imposing ɗin, ya sunan shi, ilimin boko da aka yi.
Ai ka san kafin zuwan su babu nation. There was no nation. Shi yasa sai da suka zo aka yi ƙasa, sannan aka samu nation, aka samu ethnic group. Da tribals ne, tribals ne, tribal. Shi yasa aka kira tribe rather than an ethnic group. Nation din ya zo ne lokacin da Turawa suka zo suka harhaɗe, suka ɗinke, saboda su exploiting ɗin area ɗin sauransu. Saboda haka ba wani wanda zai ce da kai ai ga tasirin ajami, an yi kaza, an yi kaza, amma rubuce-rubuce da aka yi da yawa da ajami ba kaɗan ba ne, suna nan. Saboda suna nan an ajiye su, an dankare su. Na yi rubuta chapter na littafi akan ajami in Africa wanda za a buga a Cambridge University Press within this year, wanda Usaina Alidu ita ce ta editing din shi. An tarihin ya nuna cewa akwai libraries da yawa, private libraries, amma ka san abin mamaki, they are all located in Northwestern University, US. Most of all these libraries da kake da su na mutanen wanda suka yi rubuce-rubucen su na ajami suka tara su jingim, suna nan a Northwest University. John Paden zuwa ya sai su gaba ɗaya aka kai su can gurin. Na je Northwest University na gan su. Saboda haka idan ka ce tasiri, kana nufin amfani da shi a cikin al'umma. Suna amfani da su tsakaninsu, suna amfani da haruffan ajami na babbaku da sauransu don koyawa mutane, amma is lower level. Ka je ƙauye, duk wani wanda ka samu dattijon da ka samu ka bashi ajami zai iya karanta maka, amma ba a ɗauko abun an saka shi a cikin gwamnati ba ko kuma a gwamnatance. Sai muka ce idan ka je asibiti, circular ko kuma notice da ake rubuta ko kuma poster da ake rubuta akan kiwon lafiya, har ka rubuta ta da boko, ka rubuta ta da ajami. Sai muka ce shago na sai da abubuwa, kar ka rubuta sunan shagon ka ce dan mai waina shago, ka rubuta da ajami. Goldie, in ka je gidan Goldie a nan nake jin kusa da Royal Tropicana tana kafin su rushe ta a Kano, ya rubuta gidan Goldie a jikin gininsa. That was wajen about 1901, dan su suka buɗe ma hanyar da Turawa suka zo. Saboda haka idan ka ɗauko gyaɗa, ka ɗauko auduga, ka ɗauko fata, ka ɗauko wani abu za ka kai gidan Goldie, aka ce ka je ka liƙa, ka ɗaga kai, za ka ga rubuta gidan Goldie. Ɗan ƙauye ne suke tahowa 1901, ba boko ba komai, suke ganin gidan Goldie, suke kai kayansu ake saya. Goldie ya san da muhimmancin ajami, shi yasa rubuta gidan Goldie. Har yanzu in ka je akwai gidan Goldie a jiki.
To Farfesa, wannan abun da ban sha'awa yake sosai, bayani na ilimi na tarihi yana fito mana da al'amura sosai masu ƙayatarwa. A rubutun da kai na inaugural lecture ta farko na farfesancinka na fari kenan, ka ɗauko tarihi sosai har ka tattauna bayanan da marigayi Farfesa Almiskin ya yi a kan yadda misali a wannan ɓangare na Kanem Borno a baya ya zama akwai tsari na rubutu mai ƙarfi. Ka zo ka shigo ƙasar Hausa, musamman Kano da sauran ɓangarori, har ka zo ɓangaren wanda ya shafi daular Sokoto da Ɗan Fodiyo ya kafa. Duka ka yi bayani akan wannan, Farfesa. To muna da buƙatar wato mu gane a wancan lokacin, na san kamar yadda ka nuna an yi amfani da ajami. To amma kuma a wancan lokacin akwai rubuce-rubucen littattafai manya-manya da malamai suka yi da correspondences, rubuce-rubuce da ake tura wasiƙu tsakanin, kuma akwai tsari na asibitoci da kotuna da tsarin gudanarwa na shugabanci. Shi kuma wannan menene za a gaya mana dangane da wannan, musamman a babi na abin da zai fito mana da cewa ilimi, koda da Larabci ne koda da ajamin ne, ya ba da gudumawa mai tsoka wajen gina al'ummar?
Ai akwai depositories da yawa da aka yi na rubuce-rubucen Fodiyawa, irin su rubutun da suka yi wanda yake nuna cewa tun a lokacin almajirinsu, almajirin Fodiyawa ya fi duk wani professor na kudu a wajen bincike, a wajen nazari, a wajen rubutu. Kuma duk wayannan abubuwan suna nan ajiye. To amma Abin da ya faru shine banzantar da su da aka yi, da kuma rashin ɗaukaka su, da rashin jawo hankalin mutane game da su, shi ya janyo daƙilewar da muke a ciki yau. Ina fata an gane.
Eh, an gane, Prof.
Saboda idan da a lokacin da wanda suka karɓi mulkin mallaka daga wajen Turawa, su Tafawa Balewa, su Sardauna da sauransu, idan da sun ce to ai muna da wani daɗaɗɗen hanyar ilimantar da mutanen mu, bara mu yi, ba za a kai inda ake haka ba. Haka Pakistan suka yi da Urdu, haka Malaysia suka yi da Jawi, haka Iran ta yi da Farsi. Ai Urdu, Jawi da Farsi duk gaba ɗaya su ma ajami ne. Amma gashi nan yanzu Iran tana rigima da America kuma tana nasara, kuma da ajamin suka yi, ba Larabci suke yi ba, ajami suke yi. Rubuce-rubucen novels, wato littattafan hikaya, an san cewa a South East Asia mutanen Pakistan, Urdu da suka dinga yi yana ɗaya daga cikin abin da yake ja gaba. Ajami ne. Haka Malaysia ajami ne. Kaga su ma an ci su da yaƙi ta wani fanni, amma sun ƙwato 'yancinsu na iliminsu da abin da suka gada, sun juya shi ya zama har yanzu yana da tasiri.
Amma kamar saka ajamu da aka yi a takardun kuɗi na Najeriya, tunanin kamar wani ɗan ƙoƙari ne maybe da su Sardauna, su Tafawa Balewan suka yi don a
Babu abin da haɗa Sardauna, Tafawa Balewa da wannan. Turawa ne suka yi. Ai shi Bature ya fi darajanta ajamu fiye da Bahaushe. Magana ta gaskiya. Ai Turawa ne suka yi wannan. Kuma da aka zo Soludo ita kowane ne shugaban bankin Najeriya ya cire ƙwaya ɗaya, mutum ɗaya daga arewa, manya-manyan 'yan arewa, babu wanda ya fito ya soki abin. Shiru aka yi, har fadar mai martaba Sarkin Musulmi ya je. Ya je ya yi bayani a gaban Sarkin Musulmi, yana cewa ga dalilin da isa muka cire ajami daga jikin naira, saboda wa'yansu ɓangare na Najeriya ba za su fahimci abun ba, wanda dai mu yi amfani da kowa zai fahimta. Sarkin Musulmi bai ce komai ba. Saboda haka su kansu ba san abin suke ba. Kuma wani abu da ya faru a lokacin da Shekarau zai sake dawowa a matsayin gwamnan Kano na karo na biyu, sai aka gayyace mu, aka ce mu je mu ba da shawarwari akan irin abubuwan da ya kamata a yi. Wallahi tallahi jama'a, ina shiga gurin taron, abin da wani daga cikin manya-manyan jigajigansa, fulogai ma za a ce da shi, ya ce da ni shine, "Professor, don Allah kakka yi mana maganar ajami." Mun ce, "Ah, ban gane kan muku magana ajami ba." Yace, "A'a, ai mun san ka kana son ajami, kana yawan maganar ajami." Nace, "Ƙwarai ko zan yi ruwa masu." To me kuke so? Mu ka gaya mana yadda za mu farfado da makarantun science. Nace, "Dan me zan gaya maka yadda za ka farfado da makarantun science? PhD ɗina akan science secondary schools ne 1988, don Allah dan Annabi. Tun da na gama karatun ban taɓa shiga secondary school ta science ba in ga ya take. Saboda haka wanda zai gaya muku yadda za ku improving science, wanda ke ma'amala da makarantar, ba ni ba. Eh, mu dai ka je ka ɗauko abin da za ka yi ka ba mu." To ɗazu ɗazun nan ake yawo da wani bidiyo na Dawakin Tofa Science Secondary School, yaran a zaune suke. Wurin duk ya ɓaɓɓakure, duk ya lalace. Saboda haka gwamnati ba san ajami take ba. Saboda idan ta yi ajami, almajiri zai gane ajami, mai wheelbarrow zai gane ajami, mai sai da kayan marmari irin ɗata, yalo da waye zai fa gane rayuwar. Wa'annan mutanen su ne cannon fodder, su ake amfani da su wajen zaɓe, wajen cin mutuncin mutane, su wani abun nan. Ya za a yadda su ilimi? Ba za ta yiwu ba. Saboda haka wanda a daƙile su.
Na'am. Allah gafarta malam. Ka san lokacin nan. Wato akan wannan gabar, tunda mun fahimci cewa wato akwai wani tsari da aka yi a gwamnatance da siyasance wajen ganin cewa an kakkaɓe ajami daga rayuwar mutumin arewa. To sai nake wani tunani. Ka ba da misalai da ƙasashe irin su Pakistan, irin su Iran, irin su Malaysia, wadda da yarurrukansu suka yi ƙoƙari suka haɓaka ilimi. Misali a India akwai tsarin karatu yadda in dai a makarantar jiha kake, za ka yi karatu da Hindu ko kuma da yaren da yake majority a area da kake. Makarantun federal gama, makarantun gwamnatin tarayya su ne ake da Turanci.
Na'am.
To, inda an kakkaɓe ajami, gafarta malam, me zai hana mu cicciɓi harshen Hausa, sai a haɗa da baƙaƙen boko, sai ya zama cewa wannan kalmar yaƙi da jahilci da ka kira ta a baya, sai ya zama cewa kusan Arewa Hausa ta zama lingua franca, wato harshe da kowane mutumin Arewa yake amfani da shi wajen yin rubutu? To kaga an ƙwace mutane ajami, amma mu kuma me zai hana a makarantun ilimin mu su dawo da rubutun boko, amma maimakon a mai da hankali a ce dole sai an yi Turanci, sai a ce to ai kowa ya iya Hausa, da Bafulatani da Bakarkare da Kanuri da kowa, mafi yawan mu kowa ya iya Hausa. Me zai hana to mu rinƙa yin yaren Hausa amma da rubutun Turanci saboda a haɓaka ilimi?
Ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba. Dalilin sa ba za ta yiwu ba, saboda wannan tsari da kake son ka kawo ko kuma kake shawara a kawo ya yi karo da National Policy on Education. Ba a baka dama a National Policy on Education ka fito da irin wannan tsarin ba. Saboda abin da za su ce da kai shine, idan ka riga ka yi shi Hausa, Hausa Ajami, Hausa Boko da me da ka riga ka yi shi a makarantunku, to yaya za ku yi da yaran da za su yi JAMB? Ya za ku yi da yaran da za su ɗauki National Common Entrance Examination? Ya za ku yi da yaran da kuma za su shiga jami'a? Saboda haka duk wani yunkuri da za ka yi na public education ake kiransa, but not structured formal education, sai dai ka yi shi on a separate project. Mun kafa project kamar wannan a WhatsApp. Mun kafa a WhatsApp, sunan abun ma Adamu Project. Sai Allah ya taimake mu, sai muka samo wannan bokon da kake faɗa, shi zan nuna maka yadda yake. Sai muka samo font na ajami, saboda babu da idan za ka yi rubutun ajami sai dai ka yi amfani da harafin Larabci. To shi kuma mu so muke Bahaushe ɗan gargajiya idan zai rubutu ya yi da Warsu. A ina za a samu Warsu? Muka yi contacting ɗin wani Balarabe a Seattle a America. Muka ce ga abin da muke so. Muka yi scanning Sharu Bala Gabari, Ƙur'anin da Sharu Bala Gabari ya wallafa, muka aika masa. Sai da aka wajen kusan shekara 7 muna ta up and down da shi. Finally mutumin nan sai ya ce zai mana font da muke so, amma za mu biya shi $50,000. 50,000, not 5,000 ba, $50,000. Muka ce ba za mu iya ba. Sai daga baya Allah cikin ikonsa, da Allah Allah ne, wallahi wallahi mutumin nan shi da kansa ya ce, to kun ga, idan ba za ku iya biya na ba, Kiristoci sun yi Warsu font, gashi ku je ku ɗauko shi. Muka bi rariyar, muka sako da shi, Warsu ne warwar. Muka ɗauki wannan font ɗin, ita wata mace ce ta yi developing ɗin shi, Summer Institute of Linguistics da suke America, Christian Bible Society, su suka fito da shi, saboda sun yi Bible da Hafsu, an ƙi karɓa. Mutane suna ganin kamar na Larabawa ne. Saboda haka suka zauna a Texas suka ce the best way da za a yi shine a fito da font wanda musulmi za su fi gane. Aka sa wata mace ta je University of Reading a UK, a sunanta Becca Hasblanger Spalinga. Ita ce ta je ta tsara wannan abun. MA ɗinta ne, Master of Arts in Typeface and Design. Ta fito da shi, sai ta kira shi Etincelle. Etincelle yana nufin the light, wato kaga ai akwai Kiristanci a ciki, the light of knowledge. Da aka kai wa Summer Institute of Linguistics a Texas, a Dallas, sai suka ce su ba su yarda ba, a canja masa suna a mai da shi Alƙalami. Kuma Alƙalami sai aka yi masa tag saboda rubutun Kano da Niger. Kano suka ce ta Kano da kuma Niger. Sai suka ba Najeriya ba, sai suka ba wa Bible translators ɗinsu, suka ce su yi translating Bible into Ajami using wannan font ɗin. Wallahi Allah cikin ikonsa ba wanda ya yi. Dalilin da yasa, saboda a lokacin Microsoft sun fito da wani font ɗin, wanda font ɗin ba Warsu ba ne, amma shi ma ajami ne. Saboda haka yanzu Alƙalami font ya zama wild, wato ba wani wanda zai ɗauki ownership, sai mu muka ɗauki ownership ɗin shi. Akwai wani yaro ana kiransa Abdullahi Dahiru, wanda yake zaune a Sao Paulo a Brazil. Ya ɗauki fassarar Ƙur'ani ta boko ta Mahmud Gumi ya ajamantar da shi.
Kowane gardi in ya duba ya gani zai ce wannan shine abin da ya fahimta. Wani bawan Allah wanda ya ce kar mu faɗi sunansa ya ba mu 10 million naira, ya ce a yi newspaper, a yi jarida da Warsu Ajami. Muka yi ta, sunanta Tabarau. Muka rarrabar da ita, kuɗi suka ƙare, muka rasa yadda za mu. Muka zo WhatsApp, muka kafa group Ajami Project, muka ce za mu ci gaba da yin ta. Da ƙyar muka tara 1 miliyan naira, mun rasa yadda za mu yi da ita. Amma sai ga mutane sun fito da wannan font din suna amfani da shi ta yadda algafa ta malaka ba da dama haɗa boko. Saboda haka za a ɗauki hoto littafi, sai a ce book da Turanci, littafi da Hausa, sai kuma a rubuta da Warsu Ajami littafi. Yanzu yana nan ya yi shi, but babu kuɗin da za a yi publishing ɗinsa.
To, Farfesa, wannan bayan na baka kammala ba.
Sai na ce to ai mu yanzu publishing duk wannan muna nan mun yi su da yawa, wallahi mun yi su da yawa, duk suna nan a but publishing yanzu ba shi a gaban mu ba, saboda babu kuɗin printing, babu kuɗin distribution. Saboda haka sai muke amfani da su as PDF, as electronic copy, sai muke tura ma.
Kafin Dr. Lamido ya shigo, ran da muka yi shirin farko na yi wa masu saurare alkawari cewa idan muka zo muna tattaunawa muka gano wata matsala, to za mu nemi masu sauraronmu su kawo mana a maslaha. A jama'a masu sauraronmu, mun san mutane suna kallon mu kullum, mutane waɗanda Allah musu nasibi kala-kala. Farfesa ya ce suna da littafi da aka yi na ajami. Akwai newspaper da aka yi ta ajami, amma babu kuɗin wallafawa. A cikin masu kallon mu ƙofa a buɗe take, inda wadda zai ɗauki nauyi ko da wanda ya san wadda zai ɗauki nauyi. Dr. Lamido.
Farfesa, ni na ji daɗin wannan yadda kake ta fito da al'amura na rubutu, gashi ana bugawa a yanzu. Abin da zai ba mu mamaki, Farfesa, shine wato yadda muna karantawa a tarihi sai mu ji ko a wannan yanki namu wanda yanzu ya haɗa abin da ake cewa Arewa. Mun san daular Kanem Borno, mun san abin da aka yi a Kano na rubuce-rubuce da wallafe-wallafe, mun san abin da aka yi a Katsina, aka yi a Zazzau, ga abin da a baya-baya su Shehu Ɗan Fodiyo suka zo suka yi, sun yi rubuce-rubuce. Me ya aka yi suka iya wannan rubuce-rubucen kuma muka zo muka same su? A wani darasi za mu koya daga wannan? Kuma kowanne daga cikin wannan ɓangarori guda uku za mu so wato Farfesa ya fito mana da me aka yi, sannan kuma mu ga yaya wani darasi za mu, don mutanen da suke bibiyan mu yanzu ba mu san tarihin abin da aka yi nan a baya da kyawu ba, domin fidda darasin da yanzu za mu koya, hatta mu alakanta da kiran da yanzu dakta yi kan ba da gudumawa wajen rubutu da kuma wallafawa.
To yanzu bara in baka misali. Wanda ya fi kowa ƙwarewa akan ajamin Borno sunan shi Dmitry Bondarev. Dmitry Bondarev a Hamburg University yake. Ban sani ba musun ko har yanzu yana can ko ya bari.
Gaskiya ba ni da labarin sa.
Ah, ai idan dai ajami ne na Kanem Borno, to fa duk duniya babu wanda ya fi shi kai tsaye.
Har su Hunwick a baya?
A hasa Hunwick. Ai wurinsa suke dogara. Shi Hunwick ai ba kan ajami ya shahara ba, akan Larabci ya shahara. Akan tattaro littattafan Larabci na West Africa, East Africa da sauransu, akan nan ya shahara. Amma Dmitry Bondarev, wani Russian British waye gashi nan dai, shi a University of Hamburg yake, saboda 2015 na je na yi musu lecture a gurin. Center for Manuscript Cultures. To dan Allah dan Annabi, a ce wai Borno, mutumin da yake Russian yana zaune a Jamus, wai shine zaka je gurinsa ka samu wani bayani akan ajamin Borno. Me gwamnatin mu take yi? Wannan yunkuri da kai maganan nan fa mun yi shi, kace a taimaka. Mun zo WhatsApp group mun faɗa, manya-manyan mutane da malamai duk sun shigo, amma yanzu ko kwandala ba wanda ya ba mu. Kuma mun faɗi tsarinmu, mun faɗi abin da muke son mu. Muka ce ba ma son ma mu yi printing, saboda in kai printing ma mutane ba karanta za su yi ba. Mu yi shi electronic copy. Duk abubuwan da muka yi gasu nan burjik, mu yi shi electronic copy. Kuma dan ma mu sauƙaƙa abin, shi Abdullahi abin da ya yi, sai ya yi designing wani web interface. Ka yi rubutunka da boko, Hausar boko, ka yi, sai kai copying, sai kai pasting a cikin abin nasa, automatically zai ku maida maka da shi Warsu Ajami automatically. Kuma fa mechanical engineering yake karanta PhD a kai.
Wanda ya yi dictionary na boko, ajami da Hausa, shi kuma pharmacist ne a Minna, Niger State. To duk gashi nan individual efforts suna nan a cikin abun nan namu nan. Wanda yake so zan iya sa shi a cikin group din dan ka ga me muke yi.
Shi wanda ya fi kwarewa akan ajamin a Kano kuma, shi kam ina ba dan Rasha bane shi kam.
A ina? A Kano, na Kano wai koko na abun ga na Borno?
Eh, ka faɗi na wanda ya fi kwarewa akan na Borno.
A na Kano ai ba mu da wani wanda zai ce wai shi ne expert ya fi kowa. Ka san kuma Kano, in ga ba gaskiya, kowa gani yake shi ba dama ne, shi gwaska ne, shi jan wuya ne. Saboda haka wanda iya ya iya, wanda yake promoting ya iya promoting, shi kenan sai muka bata haka. Amma idan ka je North West University
Kamar na
Yauwa, dama tambaya kenan.
a nan Eh, ba ta Kano ba fa, North West ba ta Kano ba, ta America, ta Illinois. Yawwa, idan ka je a nan za ka tara abubuwan da su John Paden suka tattaro, suka kai suka ajiye a gurin, da su John Howe, saboda duk abin da ya shafi rubutun a harafiyar Larabci, to mutanen nan sun tattaro su. Kasuwa fa suka je, kasuwar Kurmi wannan. Duk wani rubutu da aka yi da ajami sai a ba su siya. Leaflets ɗin nan wannan har da wannan asararai da mai duk suka tattara su suka kai. Mu ko nan babu wata library a arewacin Najeriya ta tara wannan abubuwa, babu.
Amma na ga kamar suna ɗan ƙoƙari a wasu daga cikin, kamar Arewa House, kamar Sokoto, gidan tarihi na Sokoto, su ma kamar suna ɗan ƙoƙari.
To bara baka misali a wannan research chapter da nake rubutawa ita Usaina Alidu, Ajami in Africa. Sai na yi magana na ce the first Ajami recorded was Abdullahi Suka, tarihin Annabi Musa. Ai suka matsanta sai a Kano, Abdullahi Suka a Kano, suka matsanta sai na nemo shi. The only place da aka ce John Edward Phillips ya ce wannan ya ga kofe shine Jos Museum. Na tashi na tura mutum ya tafi Jos Museum. Na ce ka ɗauko min littafin nan, ya ce ai babu wani littafi. Ya ɗauki bidiyo na ɓangaren ajami ɗin, ya yi min bidiyo, ya ce kaga wannan shine kaɗai ɓangaren ajami a wurin. Ya tambayi curator ɗin, sai aka ce ai duk wani abun da ya shafa ajami an kai shi Arewa House. Na kira Professor Salisu, shine director na Arewa House. Na ce don Allah a je a samo littafin nan. Yace an duba babu, ba ma san an taɓa kawo shi gurin ba. Kuma na tambaya a can Turai ɗin, babu shi su ma, they don't have it. To babu da preservation of cultural artifacts, babu da preservation of archival artifacts, babu da wannan, saboda ba abin da muhimmanci ba.
To sa'a aka yi kenan, kamar shi Professor Murray Last da ya zo ya yi bincikensa a Sokoto, ya samu a wajen Waziri Junaidu, ya samu littattafai da yawa, manuscripts nasu.
Sosai. Ko ka san Murray Last gidan sarkin musulmi ke shiga kai tsaye? Kai baka saka shiga kai tsaye ba, baka isa ba. Amma shi ba inda baya shiga a gidan sarkin musulmi, an ba shi access. Kai an baka? Su Beverly Mark da suka zo suna bincike akan mata Hausawa, a gidan sarki aka ba su guri su zauna. Babu inda ba za shiga a gidan sarki ba, mataka ba ta sata yi wannan ba. So haka idan Turawa ne suka zo abin nan ɗinsu, ana ba su access, amma ba za a ba mu access ba. Heidi Nas sai ta je ta yi mapping ɗakuna ɗakuna a gidan sarkin Kano. Ta zo ta ce za ta exhibition na wannan ɗakunan a Canada. ‘Ya'yan sarki suka ce su ba su yadda ba. Suka je wajen mai martaba Ado Bayero, Allah ya ji kansa, suka ce ga abin da aka ce za a yi, za a nuna sirrin gidajensu saboda a nuna wai architecture su gaskiya suna ganin wannan ba daidai ba ne. Mai martaba aka ce ya ce ai mu ne ma za mu je mu buɗe gurin.
Kamar su Malam Ibrahim Suleiman, su Dr. Usman Bugaje sun yi sa'a kenan dai kila a Sokoto da suka samu.
Sun yi sa'a a lokacin da suka samu access, but in ka duba da kyau, tun da suka bari, wa kuma ya ci gaba? Babu sustainability. Kamata yi a ce Arewa House, Kano, History and Culture Bureau na Kano, History and Culture Bureau na Katsina, duk wayannan guraren su yi gangami su creating wani ajami depository ko kuma wani abun nan da za a yi. To amma kuɗin da za a ɗauka a bawa mawaƙi miliyan 200 kawai don san yayi waƙa is more than enough mi duk wannan abubuwan. Ba buƙatar 200 million, 50 million ma ta yi tsada. Amma a gina guri a ajiye shi a yabun nan, saboda idan na je Northwestern University ta Chicago, ɗakin da aka ajiye wannan manuscript ɗin, sai ka saka safa, menene, plastic glove, sai ka saka sannan zaka dawo abu.
Gurin kuma 24/7 da air condition, 24/7 da air condition. Eh, amma mu nan an ɗauki miliyan 200 an ba mawaƙi.
To, ala gafata malam.
Na'am.
Aiki.
Wato idan muka duba, kaman idan za a bi taswirar dawo da Arewa ta zama gidan ilimi, waɗanne matakai ne suka fi muhimmanci a ɗauka wajen dawo wa Arewa martabarta da kuma tabbatar da cewa ta ansa sunanta na Arewa gidan ilimi?
To, babban matsalar shine akwai Arewa ko akwai arewowi? Arewa muke da ita ko arewowi? A yanzu yadda magana da ake yi, in ka ce Arewa kana nufin Bahaushe, Bafulatani, Bakatafe ko kwami? Wane ne Arewa? Menene Arewa?
Daga Borno zuwa Sokoto.
A'a. Ai kana maganar geographical entity, kuma geographical entity ɗin nan ba a tsaye suke cak ba, a'a, suna da jama'a ne da al'umma da tradition ɗinsu, kowanne kuma daban yake. In ka kakka manta fa, ana ta rigima akan cewa ai babu wani abu ma Bahaushe, wai kowa ya iya Hausa, in musulmi ne yana ƙasar Hausa Bahaushe ne. Su bayan Hausa zalla suka ce a ko kaɗan ba haka ba ne. To saboda haka a yanzu haka ana ta takaddama akan wane ne Bahaushe, kan ma a zo kan wane ne ɗan Arewa.
Amma Prof, tun da ana cewa Hausa land, in ana magana arewacin Najeriya, ina ganin
Mu ai ba ai mun daina amfani da Hausa land ba. Ko ka ce Hausa Landiya ko ka ce Hausa. In ka ce Hausa phone is above abin da Hausawan suke. In ka ce Hausa Landiya, ƙasar kenan. Ba kuma ya ce a arewan Najeriya za ta tsaya. Ai ka tashi tun daga nan, daga Chadi, ka tafi har Mauritania, duk Hausa Landiya ce.
To amma da cikin Najeriya idan aka ce Hausa land ɗin mu kaga ai ya haɗa arewacin kenan dai.
To ya za ka yi da wanda ke kuma ba Hausawa ba ne, kuma su ma suna da claim ɗin to arewa? Ba Hausawa ba ne, ba su iya Hausan ba, kuma zai claim su ma yan arewa ne, anan Allah halicce su. To za ka yi da su?
To alagawa ta malam, ba za a samu wata hanya wajen taskacewa ilimin nan ba, walau a Bahaushe, Kanuri, Bakarkare, Bafulatani, a haɗa, a ce a samu wata mahaɗa guda ɗaya wadda za ta farfaɗo da darajar Arewa, ko kuma mun yadda mun haƙura mun bar wa 'yan siyasa su ɗauke mana wannan common identity na Arewa?
Ai ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba. Saboda
Kuma dai musamman ma farfesa, gashi su 'yan kudu su dai sun san akwai Arewa, kuma in sun tashi suna tinkaran Arewa a matsayinta na Arewa.
Amma ma kudu muke cewa da su babu wani singular monolithic kudu. Babu wani singular monolithic kudu, su ma a rarrabe rarrabe suke. Rabe-raben nasu ne baya fitowa kamar namu.
Farfesa, ai duk sun yi ittifaqi wajen dai tinkaran mu nan, ba sa son mu. Wannan kan sun haɗu a kai.
Ai amma mun san ba haka ba ne. Yanzu ba za mu baka misali.
Na'am, farfesa.
Bahaushe farawa daga Kano ya yi developing ajami effectively. Ina ajamin Fulani? Ina ajamin kere kere ka kira su ko kekere ko something, ina nasu yake?
Kare kare.
Ina ajamin Bare Bari? Ya za a yi harmonizing wayannan ajamomin daban-daban a samu common goal?
Ai farfesa.
Eh?
Tunda an yi ittifaqi kan magana da yaren Bahaushe, da harshen Bahaushe. Shikenan sai a ittifaqi kan ayi aiki da ajamin Bahaushe.
To ni ba Fulatani ne, ba Bahaushe ba, kuma ban yadda ba. Ni ba Fulatani ne, ba Bahaushe ba, kuma ban yadda ba. Saboda haka na Fulatancin nake so. Kaga an tisa samu an takura mun, an ce ni ba Hausa Fulani ba ne. Ba wani abu wai shi Hausa Fulani duk ruɗu ne. To amma a ce ni ba Fulatani ne, babana Toroba ne, ba Toranke ne. Ɗaya kakana ɗayan ma ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan Burkina Faso ne. To a ɗauka ni na ce a matsayina na Bafulatani a yi min ajamin Fulatanci. Sai aka ce a'a, na Hausa za a yi saboda arewa kake. Kaga an cuce ni, an takura mun, an hana din fito, an tilasta mun sai na koyi ajamin wani. Me yasa ni ba za a yi min nawa ba? Me yasa Fulani scholars wanda suke ikirarin su Fulani ne, mutum yake buga ƙirji cewa shi ba Fulatani ne, me yasa su ba za su fito da nasu ajamin ba? Me yasa za a ce na Hausa za a yi amfani da shi?
Na ɗauka da shi suka rubuta waƙen suna na Asma'u da ta rubuta waƙe da Shehu
A sun yi da harsuna wajen guda uku: sun yi da Larabci, sun yi da Hausa, sun yi da Fulatanci. Duk sun yi wannan guda uku, duk ina da records ɗin su.
Ka ga na Fulatancin ai ajami suka yi ya Farfesa nake.
Eh, to amma sun fi na Hausa fiye da na Fulatancin. Magana ta gaskiya.
So ai Hausa an ya ɗaukake ta a wannan yankin, Farfesa, ta yadda dole za ka yi harka, za ka yi da ita, tunda ita ce ta zama shi ne zama harshen.
To, Shi kenan. What are the stepwise procedures na fara wannan abun da shi algafa ta malam ya faɗa? Menene stepwise procedures? Let's say step one, kuma me za a yi, waye zai funding, waye zai zama sustainable? Step two, waye zai, yaushe za a yi, waye zai zama sustainable in ba ma nan, in mun kawo? Step three, stepwise procedures. What is the action plan? How can we move from debate to action? How can we move from advocacy to realization?
Tabbas.
You have to. It's not kishi, kishi da patriotism, kishi, patriotism are not enough. You need money, you need funding, you need structure, you need institution, you need laws. Saboda you are interfacing with government laws. You need to get a way in which za ku karɓi wannan abu. Who will start?
Ai, Prof, ku ne masana.
A'a, ni na yi ritaya ma. Ya har yanzu ba biya ni ma albashin nawa ban ga ba. Na
Farfesa, ai Mu ai ku a matsayin ku na iyayenmu,
Eh?
Yau.
ku kakanninmu ma. Farfesa, ka san kai fa ba malamin mu ba ne, kai malamin malaman mu ne.
Tabbas.
To, amma duk da hakan ga ma ba ni da kotaro da zan ce zan abun nan. Saboda haka wannan structure might be fine. Amma idan ma kai magana structure tukuna, you have to decide stepwise. What is the projected plan? Who will start it? Who will fund it? When will it start? What is the interface with state machinery? And who will examine it? Who will determine its success? Who will inject it into public culture? Wannan, these are the software part of the question. The hardware is who will provide the funding? Why will they provide the funding? Yanzu idan ka ce Gwamna Abba ya sai ce shi ba zai ba, shi ba Fulatani ne. Ko ba ko jabba ma bai sani ba. An ce shi ba zai ba. Sai ka nemo wani wanda yake Bahaushe ne. To, ire-iren wannan, once you start dividing cewa a haɗu a narkar da arewa, that means some people are in the danger of losing their identity, and I don't think they are going to take it lying down at all.
Amma Prof, a baya ma ai akwai wannan jama'ar, ko akwai cakuduwar al'adu a can baya lokacin da aka ƙirƙiri ajami, aka yi ta amfani da shi wajen rubuce-rubucen nan da muke ta magana a kansu.
Kwarai da gaske.
Kusan composition din na yanzu.
Kwarai da gaske. Ai always ai arewa is a construct da Turawa suka kawo mana, but the part what I'm talking about arewa is a geographical identity. Arewa is nothing. It is people who make arewa. And you are just talking about languages. So it is those languages that will provide identity to Arewa. And you are saying I put the one common Ajami script ko kuma one common Ajami methodology ko strategy in which that is boosting education in Arewa. Sai ka ce sai wanda yake Taraba ya ce shi baya so. Kuma Arewa yake. Shi ba zai ba, shi ma yana nasa harshen. Dan me za a ce za a ɗauki Hausa? Shi ba zai ba, ba zai encouraging ƴaƴansa su yi ba. Wannan legislative mechanism kake da shi da zaka force din shi? Kuma idan kai zai ce ai ka shiga haƙƙinsa na freedom of religion, freedom of worship, freedom of kaza, duk wannan hayaniyar. An kaka kafin aje ko ina ma we are aborted at birth.
Yadda kuka koya mana a research, Prof, dama scope din can be too big, sai mu delimiting scope din, ko ba haka ba? To abin da za a To me yasa ba za a dubi wannan damar delimiting scope din ba, Prof, to something too maybe akwai so called core northern states ɗin nan da ake magana.
To shi kenan. Su wane ne kenan?
Su mana, alal misali Kano, Jigawa ko Katsina, Bauchi.
Katsina, Kebbi, Katsina, Sokoto,
Kebbi, Sokoto, yauwa, wannan dai da ake faɗa.
To according to MG Smith, Kebbi ba Hausawa ba ne. Zamfara ma ba Hausawa ba ne.
To ai
Ai sun zama, Farfesa, ai ana zama ai. Yanzu ƙasashe da yawa.
Eh, to ko ba da zama da ake yi. Ya ce da Kebbi da Zamfara da Gwandu duk ba Hausawa ba ne. Kuma yana da anthropological data ɗin shi, linguistic anthropological data. Suka ta rigima da shi da wata mace, Elizabeth Yield. Aka yi ta rigima a wata journal, shi ya faɗa, ita ta faɗa, ya ka abun nan ɗin shi. So the problem is I think
Amma kuma kada mana gwiwa, to be honest.
I am just I'm being realistic. I'm being realistic.
I'm being realistic. Abinda ni nake gani, in dai ana son a yi wani abu, abinda nake son gani shine an fara da ajamin Hausa. Let us work on that, mu ga how far it goes. Sannan sai mu samu the next ajamu da muke gani, because idan aka fara da ajamin Hausa, shauran harsunan suka ga yadda ake bunƙasa, ake ilmantar da mutane da ajamin Hausa, ba sai an ce da su su ba, sa ce su ma suna son su zo su shigo. Ko narkakkun Hausawa ne sun karɓi Hausan, ko kuma a'a, su ma kafa ku manta yadda muke da kishin a ce a haɓaka Hausa ɗin nan fa, su ma suna da kishin su haɓaka nasu harshen. Idan muka ce za mu dulmiyar da su a harshen Hausa, mun bai musu adalci ba. To amma idan muka yi taking them on board, muka ce to shikenan, yanzu za mu fara nan Hausa, bai sa saboda shi yafi yawa, shi yafi da yaɗuwa. To idan aka yi wannan, sai a zo a yi. Yanzu misali, ita wannan matar Becca Hasbruna plus Palinga, ina da contact da ita, muna communicating da ita. Za a iya cewa ki yi mana comprehensive ajami which will include harufan Fulatanci, which will include harufan bare-bare in akwai, or something like that. She can do it. But who is going to pay for that? Who is going to train people on using that? Who is going to produce the materials that are doing that? You need funding, you need money, you need an institution. And nan na gaya muku magana ta gaskiya, babu wani, duk wannan ko Hausa State da kuke faɗa kuke za su yi, babu wani gwamna a ko Hausa State da zai fito ya fitar da wannan abu. Wanda su fitar da 1.5 billion naira su aurar da mutane, wanda su fitar da 20 million naira su ba wa mawaƙi.
To, gashi mun koro bayanai masu daɗi, masu mazarƙwaila, tattaunawa ta fara yin ɗumi. A lokaci yana
Yana tafiya.
Eh, lokaci ya da ba akwai tambayoyi ina ganin
ƙarshen abun kuma gashi farfesa, mun yi tambayoyi, amma a garin samun amsa wajen farfesa sai muka fi samun tambayoyi waɗanda a wataƙila a ba Allah ya samu ka samu tattaunawa.
Na'am.
Maudu'in ma ya yi magana akan cewa wato za mu yi dubi ne akan Arewa gidan ilimi, tun daga tun da aka yi amfani da har yanzu ake amfani da abubuwan zamani. So ma maganar abin da ake abin nan ilimi na zamani da kuma yadda abin nan rawar da Arewa ke takawa a wannan babin, da yadda za mu farfaɗo da shi, da kuma sauran abubuwa da suke da alaƙa da ma har ci gaba da aka samu yanzu na kwamfuta da AI da sauransu, waɗanda su ma wasu babubuka ne masu tsada yanzu a babin ilimi. To amma muna ganin Allah ba zai yi a lokaci ba zai bayu mu samu mu duba waɗannan abubuwa ba. Muna fatan Allahu a wani lokaci nan na gaba, wannan kakanmu a ilimi, Farfesa a Gangaren Kafi Gwani, Farfesa Gangaren, insha Allah Wani lokaci.
Mai albashi ɗaya. Albashi ɗaya daidai. Su da double professor Da yawwa, professor albashi ɗaya.
Farfesa biyu mai albashi.
Dan gaskiya dole ne mu an exception, dan hirar dole ne bi za mu ƙara gayyato Prof in dai da hali.
No problem.
Yawwa.
Anytime.
Ai insha Allah ma Farfesa, idan da duk Allah ya sa muka tashi, in Allah ya dafa Farfesa zai amince.
I'm honored. Amin, amin. Akwai link na WhatsApp group na Adamu Project. Zan aika wa Muhsin. So idan kuna da hanyar da za ku, na ga mutane suna ta rubuta a wannan comment din cewa suna son su, kamar suna son su shiga cikin wannan Adamu din. To I don't know how to reach all of them. I mean, there are so many of them. So zan aiko da invitation din to Muhsin. Kai kuma sai ka saka a ko a wurin nasu na wannan abin naku, ko kuma a so that those who want to they can join. Ni ne, I'm one of the administrators na wurin. Kuma virtually duk materials ɗin da muka yi suna nan available. You can just download it and start by using them, insha Allah.
To mun gode sosai, Prof. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya magabata.
Insha Allah. Amin, amin.
Ban sani ba, Malam Idris, ko akwai saboda
Na'am. Zan yi amfani da wannan dama ne na ba wa waɗanda suke tare da mu a social media haƙuri. Akwai tambayoyi da tsokaci da yawa da mutane suka turo, amma kasancewar shirin namu ya kamata ya zama minti 45, amma yanzu mun ƙara minti 20. Kuma duka dai mutane sun nuna jin daɗi da gamsuwa da wasu bayanai, kuma suna da tambaya ga shi gafata malam. To muna ga kamar tun da dai shi malam ɗan gida ne.
A nan da wani lokaci za mu sake gayyato shi, sai mu ɗauki wannan zaman na yau a matsayin kashin farko. In Allah ya kai mu wani lokaci, za mu dawo kashi na biyu, kuma ran da za mu dawo, Allah da tambayoyi za mu fara kafin mu ɗora abin da aka tsaya, in Allah ya
Insha Allah, insha Allah.
A nan za mu ja labulen shirin namu, in Dr. Abubakar Lamido yana kusa, sai ya
Muna jaddada godiya ga Farfesa, Malami malamin malamai.
Alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin. Amin.
Kuma duran da Allah ya sa muka sake waiwaitowa, za mu sake kwasa daga Insha Allah.
Insha Allah.
Masu bibiyar shiri mai albarka, muna muku fatan alkhairi, muna godiya, muna kuma addu'ar Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka ji.
Insha Allah.
Allah ya nuna mu, Allah ya haɗa mu a shirinmu na gaba, wanda insha Allah za mu yi wani sati a lokaci irin wannan. A ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah, da bakon da kuma muke fatan za mu kawo, wanda shi ma za a ji daɗin tattaunawa tare da shi, Farfesa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Subhana rabbika amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Mun gode, Farfesa.
To, masha Allah, ni ma na gode da wannan gayyata. Na ga wani cewa wuta ta yi wuta, an buɗe wuta, to haka ake so. Amma anytime ake so. Eh, alhamdulillah, to a huta lafiya sosai da saƙon.
Gode sosai, Allah saka da alheri.